Ka ji na yi shiru, ba wai in ba da ansa in zare ido ba ne. Haka kawai kai tambaya in baka ansa kuma in zare ido? A'a, aya kawai in ka ji ban ji aya ba, ka ce malam salamu alaikum, na ji na yi tambaya ka ba da amsa ban ji aya ba. In ban ji aya ba kada wanda ya yarda, saboda ni ma addinin ba nawa ba ne.
Ya ce tambaya ta malam.
Na'am.
Mutum ne yana kasuwanci.
Na'am.
Sai wani ya ƙara kuɗi, misali shi ya sai da kayan shi ya je Kano ya sau kayan sun ƙara kuɗi.
Na'am.
Shi kuma bai gama sayar da nashi ba. To zai iya shi ma ya ƙara kuɗin koko sai ya sayar da wannan ya koma sawo wani kana ya ƙara kuɗi?
Alarma.
Tambayar shi akan 'yan kasuwa.
Yawwa, wato dangane da mutum ya sawo kaya. In ya sawo kaya ya dawo, sai su kayan nan su ƙara kuɗi. To sai mutane su riƙa ganin cewa kayan nan kila ka je ka sawo su suna naira 1,000 alal misali. Ana nan a kasuwa sai kaya suka koma 1,200 suke. Alal misali. Da suka koma 1,200, kai in ka tashi zuwa sowa 1,200 za ka saye su. Mu yi abun misali da man fetur. Kai jarin ka na man fetur wato lita 1000 ne kake iya sowa. Kenan yanzu kai jarin ka na lita 1000 ne. To yanzu kana da lita 1000 za ka saida ta kaje ka sake sawowa. To idan mai yana naira 1000 sai ya ƙara 1,100 ko da 200, in ka gama sai da lita 1000 nan ka riƙe, in ka je sai dai ka sayo lita 900.
Haka yake.
Ko ba ka ba ne?
Haka yake.
Ina so mu lura fa da abin. Kana da lita 1000 kuma naira dubu dubu ka sayo ta. Can lokacin ana saidawa naira 1,000. To amma yanzu ga lita 1000 na hannunka kawai can sai man nan ya koma lita 1,200 yake, haka za ka sayo shi in ka tashi. To yanzu in ka zo nan ka saida shi 1,000, in waƙa tashi yanzu jarinka ya tashi daga lita 1000, za ka je ka sayo lita 900 ne. In kuma aka ƙara yin wannan abun, ana nan za ka koma lita tana can kuɗi na ƙaruwa, kana zuwa kana saida, ana nan zai koma kana da lita 500. Har ta koma ka koma da lita 100. Haka da ka koma zaman kashe wando baka da komi. To shi kuma kasuwanci dan an gina shi ne dan ka ƙaru. Saboda haka a daidai lokacin da aka ce man fetur ya ƙara kuɗi, shi wancan wanda kake sowa wurin shi nashi ya koma 1,100 ko da 200. Shin shi nashi man fetur ne, kai naka ba mai ba ne? Ya aka yi nashi ya ƙara, kai naka bai ƙara ba? Mai aka ce ya ƙara, ba a ce man wane ya ƙara kuɗi ba. Abin da ya ƙara kuɗi mai. Amma ka riƙe dai za a riƙa cewa kai baka da imani. Amma shi kuma kasuwanci haka yake, gaskiyar magana. In dai za ka yi ne dan ka karu, ba wai so kake ka halakar da kanka ba. Dama ai ba wai ka yi niyyar kasuwanci dan ka azurta wasu kai ka tsaya ce ba ne.
Gaskiya ne.
Dan kai baka karu ne ko? To ka zama wayayye. Malamai ne ke ba da fatawai, su ko malamai sadaka suka saba ana ba su. Ku bari idan matsala ta sadaka ce sai ku yi magana, amma harkar kasuwa ku jira 'yan kasuwa su yi magana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kai da ake ba sadaka, shin ina ruwanka ana magana harkar kasuwa wanda baka da ilimi a kanta? To wani hadisi ba za ka karanto karkatacce kawai ka ce haka ya ce.
Gaskiya ne.
Yanzu ina hadisin da yake cewa za a yi ciniki sai an yi yadan biyadin, hannu da hannu. Wai a ka'ida sai ka ɗauka ka miƙa wa mutum ya riƙa, sannan kai ma ka riƙe. Bai san za a yi account ba. Transfer kawai za ka yi mutum yanzu. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda an yi su ne lokacin duhun kai. Kaga yanzu Qur'ani da yake littafin wayewa ne, ba yi ma magana wannan yadan biyadin ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To
To kaji kai wanda kai wannan tambayar ya ta kunji ya taba cewa duk fatawar da ya in dai bai ja aya ba to kar ku yadda da bakinsa. To gashi nan yau ga nan fatawa an mai kan batun kasuwanci ya kama bige-bige da kame-kame, bai ja aya ba, dan wahala ya rasa aya. Yanzu ku yanta tsine har yanzu ba ku yadda ba cewa ba a iya yin addini da Qur'ani kadai. Wannan fa in za ku tai masa fatawoyi irin wannan kasuwanci na mu'amala ta yau da gobe, ta auratayya, ta abubuwa, wala haka zai ta wannan surutan, amma sai ya kautar da hankalinku da yake ya rena ku.
Mu kuma da yake muna kallon sakar duk zame da zai yi masa ƙarya ce. Ina jin wannan fatawar, wallahi tallahi na san bashi da ayar, saboda na kwakwalwata ta buga Qur'ani da daga Fatiha hannasi, na rasa ma ayar da zai dan makale ko ya dan yi mata fasarar gatari. Na buga tun daga Fatiha hannasi, na rasa ayar da zai, saboda na san wallahi ba zai kawo ba. Wallahi na san kame kame da bige-bige da zagin wasu zai yi ya shashantar da fatawar. Kai an maka tambaya direct ba amsa, ka dawo kuma ka ɗauko hadisin yaran biyadin, wanda shi ɗin ma muna da amsar da za mu iya baka tafi dubu. Yanzu ku yadda tsira har yanzu ba ku gamsu, har yanzu ba ku gane cewa wannan mutumin kiran ku yake zuwa ga rami ba, halaka. Har yanzu ba ku gane cewa, ba ku gamsu ba cewa ba a iya yin addini da Qur'ani kadai, dole sai ka haɗa shi da fassara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisai sahihai sai kai aiki da su dole inda addinin za a yi. Gashi dai ba a yi to ja aye dan wahala, ja aye, ja aye, ba a yi. Allah shirye da mu, Allah shirye da mu, Allah gane da mu, Allah ya gane da mu. Afaman sharaha Allah sadrahu lil-islam fa huwa ala nurin min rabbi fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Allah ya gane da mu, Allah ya gane da ku.